Kallon mu, barka da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Duniyar Matasa wanda ni Rama Baba Ahmad nake kawo muku. A yau na zo muku da wata hira ta musamman, hira ce da wata matashiya mai hazaƙa wanda ta tsunduma sana'ar yi wa 'yan mata da amare lalle da kwalliya. Ku tsaya cak a kan tasharmu ta Bakandamiya TV, hasken al'umma, muryar matasa, ɗaya tamkar da dubu, domin ganin yadda wannan hira tamu za ta kasance. Mun gode. Barka da zuwa cikin shirin Duniyar Matasa.
Yauwa, barka, na same ku lafiya?
Lafiya ƙalau. Za ki fara da gabatar mana da sunanki da kuma irin sana'ar da kike yi a nan.
To, da farko dai sunana Maryam Jafar. Ina sana'ar lalle da kwalliya wa 'yan mata da kuma amare, kai har ma waɗanda ba amaren ba ma duka muna yi musu a nan cikin jihar Gombe.
Yaya kika samu kanki a cikin wannan sana'a ta ado da kwalliya da kike wa amare da 'yan mata?
Na koya ne a wajen sista na. Na taso na samu ana yin sana'a a gidanmu, ana yin lalle, ana yin kwalliya.
Wasu irin kwalliya ne kuke yi a nan? Sa'annan me ya bambanta kwalliyan da za a yi wa 'yan mata da kuma amarya? Duka kwalliya iri ɗaya ne kuke yi musu ko kuwa kwalliya ne daban-daban?
Eh to, ya danganta da yanayin kwalliyan da mutum yake buƙata ne. Kin ga yanayin kwalliya ya kasu kashi-kashi. Akwai na amarya kamar yadda kika faɗa, akwai na mai jego, akwai kuma na waɗanda ba amarya ba. To wata za ta ce miki ita fa irin wannan na amaryan take so, kin gane? To da yanayin kuɗaɗen su za a ce miki akwai bridal, akwai special bridal, akwai casual, akwai special casual, akwai VIP. Ma'ana akwai wanda shi na amarya ne, akwai kuma wanda ba na amarya ba, sannan kuma akwai wanda ya haura ma na amaryan. To wani zai ce miki ai shi ya ma fi son wanda ya haura na amarya. Mutane kala-kala ne gaskiya. Kowa da irin yanayin ra'ayinsa da kuma wanda yake so. Sosai ma akwai bambanci, akwai bambanci tsakanin na amarya da kuma wanda ba na amarya ba. Akwai bambanci, ko kayan da muke musu aiki da shi ma daban-daban ne. Na amarya daban, wacce ba amarya ba daban. Haka ne ita ma mai jego, yanayin dai abin da kika biya haka ne yanayin abin da za a yi miki amfani da shi.
To ya kuke fama da irin mutanen da za ki ga wasu sun zo kuɗin su bai ma kai ba, amma za su dage sai fa wancan kwalliyar da ake ma wa irin amare ko kuma dai kwalliyar da yafi kuɗin su yawa, sai su ce su irin su dai wannan kwalliyar suke so, ko kuma wanda sai kun gama yin mata kwalliyar sai ta ce ita fa wannan kwalliyan bai mata ba, a sake a goge a sake. To ya kuke fama da irin su?
Tabbas muna fama da irin wannan ƙalubalen. Kowace sana'a ma tana fama da irin wannan ƙalubalen, amma kwalliya an fi samu. Yanzu za ki ga kun gama yin magana da wata, wata baki ma gaya mata ma price ɗin abunki ba. Za ta zo ta same ki ta ce miki a kwalliya nake so kaza da kaza. Wata sai kin zo kin ce to za a fara kwalliya, na nawa kike so? Ta ce a ke dai ki kawai babu damuwa. Kina gama yi mata, to kuɗi kaza da za ta ce a ni fa abin da ake yi 15,000, za ta ce miki a ni fa 5,000 nake da shi. To irin wannan ya zaki Yawwa, to irin wannan yanzu ya zaki da ita idan an gama mata?
Bayan kuma daga farko bata gaya miki sai da aka yi kwalliya.
Kin ga babu yanda zaki da ita, dole ita ne za ta nemo ta san yanda za ta yi.
Haka ne.
To wasu kuma ba su iya magana ba, wata ta ce a ki haƙuri gaskiya. To kin ga kuma haƙƙin ki ya riga da ya fi ƙarfin wannan abun. Shi yasa a farko tun kafin ka fara yi ma mutum zaka ce to na nawa kike so, idan price ɗinki yayi za mu iya miki. Duk da ma dai ai ba za ka bar mutum ya tafi ba, ya riga da ya zo inda kake.
Haka ne.
Duk inda ka je kai ma wataran za ka nema wani ya taimake ka akan wani abu.
Sosai. Kuma yanayin sana'a dole wani abun za ka yi.
Yawwa, dole wani abun ehem kwalliya tana da ƙalubale da yawa. Daga farko sanda kika fara za a dinga ganin ke ai baki kai wata ba. Kuma mutane suna duba yanayin guri.
Za a dinga cewa wannan ai bata ƙware ba.
Wannan bata ƙware ba. To wanda suka ƙwaren ma ba su zauna lafiya ba, ba a bar su ƙalau ba.
Duka dai.
Za ki ga wata ta zo ta bata da kuɗi, ba ta iya ce miki a'a ki taimaka ki min na dubu kaza ba. Kai muna samun har wanda suke cewa a musu kwalliyan 1,000.
Ya ilahi.
Kuma kwalliyan da babu na ƙasa ma.
Kwalli kawai da man baki za a shafa kenan.
Oh, wani kwalli da man baki? Suna magana suna buƙatar a yi musu kamar yadda ake yi wa amarya. Wata har da nuna miki hoto da ɗauri.
A 1,000.
A 1,000. Ta ce miki tana son ki yi mata kwalliya irin haka. Kuma bayan ita karan kanta ta san fa wannan abun fa ba abu ba ne mai yiwuwa. Kawai dai sai dai ka taimaki mutum ka yi mishi, ai kai ma wanda zaka zo fa a yi maka ya kamata ka dinga tausaya ma mutum, saboda kayan nan fa siya yake yi kuma da tsada, kana amfani da expensive kaya.
Haka ne.
Waɗanda idan kai ma mutum abu da shi, shi ma zai ji daɗi har ya dawo.
Har ya kira wani ma.
Yawwa, wasu kuma za su zo su nan, in kika gaya musu kika ce musu ga nan kuɗin kwalliya, za in kika ce misali kika ce 20,000, za ta ce a in dai ba ninkin wanda ya ninka haka gaskiya ni bana so, ina son abin da Ina son kawai ya zama ya fi na kowa, to shi nake so. Muna samun irin haka sau da dama, amma fa an fi samun wanda suke zuwa da matsala, wanda suke zuwa su ce su lallai lallai wannan ɗan kuɗin. Ai yanzu kama da yake kai ya ɗan waye, to suna zuwa yake a ta zo da 5,000, kuma wata ta ɗauko miki kaya kala 10, ta ce tana son ki mata hoto da su duka, kuma kuɗin ta bai kai ba.
A makeup ɗaya.
Kuma eh, kuma zaki je ki editing, kar ki manta, in kin gama zaki je ki gyara hoto, kuma dole wannan abun data zaki saka, zaki amfani da datan ki ne. Kuma banda wannan ma ki ɓata lokacin ki. Zaki iya gama kwalliya ƙarfe 11 na dare, ƙarfe nawa. Wata a lokacin ta ce miki za ta kira ki a waya ta ce miki ina buƙatar kwalli hotuna na da kika yi min ɗin nan.
A lokacin.
Eh, kuma bayan ta tafi mai hoto ya yi mata, kuma haka zaki haƙuri. Mutane naka ne, kowa ya zama naka ne kawai, dole za ka yi haƙuri da mutane. Duk faɗan ka, duk rashin haƙurin ka, haka za ka bi mutane a yanda suka zo maka.
Sana'a ta gaji haka.
Sana'a ta gaji haka. Shi yasa duk inda ka tsinci kanka ka zama mai haƙuri kawai akan sana'a.
Sosai.
Muna fama da su kam sai a hankali mutane.
Sa'annan lalle kuma shi ma ya kuke fama da mutanen da suke zuwa, ga makeup nan kina yi, ga lalle, to ya kike fama da irin ga wannan suna jira na zan musu makeup, ga wayannan kuma ƴan lalle, to ya kike fama da wannan ƙalubalen?
A hakan dai kin san an ce wai mai nema yana tare da samu. Duk abin da za ka yi kawai ka sa wa ranka eh lallai wannan duka fa sana'a na ne. Ina iya yin aikin kwalliya, ina yin na lalle, kuma duka a tare, kuma duka a lokaci ɗaya. Za ku yi mamakin ta yaya nake yin haka ko?
Gaskiya.
Tabbas da mamaki. Ina mutane yanzu idan na fara yin kwalliya, kin san dama shi daki daki ne komai. To yanzu misali idan na fara yi ma mutum mai kwalliya, duk wanda ya riga zuwa, first come first serve. Idan mai kwalliya ta riga zuwa, mai kwalliya zan fara yi wa. Idan mai lalle ta riga zuwa, to mai lalle zan fara yi ma.
Dole dai duk wanda ya riga zuwa dai zai yi
Amma a ciki zaka duba eh, zaka duba wanda ya fi wahala, wanne ne ya fi wani wahala. Yawwa, to kin ga lalle ya fi wahala.
Ok, lalle ya fi kwalliya wahala?
Sosai, lalle ya fi kwalliya wahala, amma kuma kwalliya ta fi lalle. Yanzu idan kika yawwa eh yawwa eh, zaki ma mutum lalle ne misali yanzu mai lalle a yanzu a nan kin ga kamar yanzu yanda mu muke a Gombe, kuɗin lalle yana ɗan yin ƙaranci, ba a fiye wani yau ba kamar sauran gurare ba.
Sai dai wancan ya fi wahala, amma ita kuma kwalliya ta fi Ba kamar sauran gurare ba.
Za a iya biyan ki yanzu misali dai a ƙarancin arahan lalle yanzu a nan ɗin ma baya wuce 6,000. To mai kwalliya ta zo ta da 15,000, dubu nawa, kin ga dole za ki fi bada hankalinki a kanta.
Sosai.
To za ki iya bawa mai lalle haƙuri ta jira ki ɗan fara yi wa mai kwalliyan, ko kuma dai ita mai kwalliya ta iya haƙuri. Idan misali ja da baƙi za ki yi, wannan zai kin san kai ya waye, akwai stickers ɗin nan, za ki manna ma mutum, ki zo ki ci gaba da kwalliyan ki kafin lalle ya yi. Wannan kwalliyan ki riga da kin idar da ita, in dai har kana da sauri a cikin 2 hours, awa 1 da rabi za ka iya gamawa duka.
Duka za ka yi.
Haka nake yi, ina yi wa wannan, ina yi wa wannan, ina yi wa wancan dai.
Duka dai ke ɗaya.
Duka dai ni ɗaya, kuma a haka nake yi, alhamdulillah, kuma ana samu, ba laifi, akwai rufin asiri a kai.
Ya yanayin karatu kuma, yanda kike wannan sana'a lalle, makeup, kina samun daman zuwa makaranta ko kuwa tuntuni an riga da an gama kammalawa?
Eh to, sai dai mu ce alhamdulillah. Karatu an ɗan taɓa na boko wanda aka taɓa. Kin san an ce idan mutum ya fara sana'a ya gane daɗin kuɗi, to da wuya ki kalla mutum ya ci gaba da mai da hankalinsa akan wannan.
Sosai, musamman sana'ar hannu.
Yawwa, to islamiyya kuma kin san dole tunda a gida kake ƙarƙashin iyayenka, dole wannan sai ka je shi. Ina zuwa makaranta sosai, amma ina skipping. Akwai ranakun da bana zuwa, kamar irin ranar Asabar da ranar Lahadi ba ma zuwa makaranta, ba ma zuwa islamiyya saboda yanayin ayyukanmu, amma kullum kowane rana muna zuwa makaranta. Ko da kuwa zan yi lallen kuma zan yi kwalliyan, zan iya cire wani lokaci kaɗan in je ni in yi karatu na kuma in sake dawowa. Sana'a ba ta hana karatu. Duk yanayin yin sana'a za ki iya yi. Za ki ga akwai wanda za ki ga yana da aure, yana zuwa makaranta kuma yana sana'a, kuma ba sana'a guda ɗaya ba.
Sosai.
Duka kowa yana iya, ana iya haɗawa duka ana yi, sai dai kawai ka sassauta ka bi a hankali.
Haka ne. Ya maganan yara, akwai wasu wanda suke taya ki ne a nan gun da kike koyar da su lalle da yin kitson, ko kuwa duka wannan ayyukan ke ɗaya ne kike yin su?
Sosai ma, akwai yaran da muke koyar da su. Akwai wanda muke koya musu kwalliya. Yanzu yara ƙananu ne ma yanzu kam sosai, mafi yawancin su yara ƙananu ko yanzu, saboda kowa tana buƙatar ta ga ƴarta ita ma ta gina kanta. Muna da yara, sannan muna da assistant, amma dai gaskiya akan lalle yawanci babu irin assistant ɗin da za ta taimake ka sai akan kwalliya. To su ma eh Kuma kin ga su ma yaran da za su zo su, ai ba za ka ɗauki mutum ya zo shi ka ya biya kuɗi kuma ka sa student Ya mishi abu ba.
An fi zuwa koyon makeup.
Dole shi dai yaro zai taimake ka, miƙo min kaza, miƙo min kaza, tunda sun san sunayen abubuwa, su suna taimakon mu ne ta wannan ɓangaren. Kin gane? Shi kuma lalle dama dole ni zan sa ƙarfi na, ni zan saka jikina in je in yi. Duka fa suna da wahala, saboda kwalliya zaki wuni tun da safe. Idan ka samu kasuwa zaka iya wuni tun safiya irin ƙarfe 6 na safe.
Ai akwai wani kwanaki da na zo nan na rako wata amarya makeup, muka zo muka samu layi mutane har tsakar gida, sai haƙura muka yi muka juya.
To irin wa'annan ka samu tun safiya, wani lokacin har 11 na dare, ƙarfe nawa kana yi.
Kana tsaye.
Iye, kana tsaye kuma ba zama. Kar ki manta sallah ne kawai zai iya fitar da kai. Abinci ma baka iya samu ka ci a wannan lokacin.
Aiki.
Aiki kawai a lokacin. To kin ga shi ma za a ce yana da wahala tunda ai tsayuwa ne.
Haka ne. To magana aure kuma fa?
Eh to wannan shi kin san an ce lokaci ne, kuma an ce aure ibada ne. Kuma yana nan tafe insha Allahu.
Wani irin nasarori kika samu akan wannan sana'a, kuma wani irin ƙalubale ne mafi girma da kika fi fuskanta a kan shi?
Nasarori akwai su, alhamdulillahi mun samu kuma muna kan samu, kuma insha Allahu muna sa ran za mu ci gaba da samu, kuma mu ma za mu ƙara koyar da wasu su ma su ci gaba da samun nasarori. Ƙalubale kuma sai dai mu ce alhamdulillahi, babu sana'ar da bata da ƙalubale, kowane irin sana'a ne tana da shi. Kamar yanzu ni na taso na samu a gidanmu ana sana'a, kuma kowa ya goya min baya akan sana'ar da nake, kuma ko yanzu zan ɗauko wata sana'ar za a ƙara goya min baya a kai. Nasarori kuma muna kan samu, sai dai mu ce alhamdulillah. Ƙalubale sosai, ƙalubalen da yake ciki kuma ba zai rasa irin ya danganta da yanayin gurin da za ka yi abu da kuma yanayin mutane, kin gane? Wasu mutanen suna ƙoƙarin su ga sun baka haɗin kai sun yi, wani kuma bayi da buri kamar ya zo ya samu kin ya je ya ɓata miki suna a wani guri. Sosai ana samun irin waɗannan abubuwan dan na fuskanta ni ma, ko bai wani ma jima ba. Kin gane? Mutane kowa da irin halinsa, yanayin yanda aka zo aka same ka daban, yanayin yanda za a ce a faɗe ka ga yanayin yanda kake.
Daban. Mutane.
Yauwa, kawai komai dai sai mu ce alhamdulillah.
Wani zai zo ya ce a wannan tana da wulaƙanci, in ka zo gurinta ba ta da mutunta customer
Sosai. Ehem, sometimes kuma akwai mutum inda za a zo a same ka kana ciki, kin gane? Ai ba ko da yaushe ba ne mutum ke cikin farin ciki, a'a. Kuma dole ne wannan sana'a, tunda ka riga ka karɓi abu kuɗin mutum, ba yanda za ka ce mishi ka bari sai na dawo ina cikin farin ciki.
Ba zai yi ba, tunda kuma abu ne na lokaci.
Ba zai yiwu ba. Sosai, dole haka za ka karɓa ka yi shi abunsa. To wani zai zo same ka a wannan yanayin zai ce ai ma bayi da kirki, gashi bayi da sakewa, ka sake kuma a je a dinga cewa kai ga ka ga kamar kama, ai ko hankali ma sosai mutum ma bayi da shi. To ana samun wannan ƙalubalen sosai da sosai. Za ki ga mai ma mutum abu yanzu, ke kin roƙi alfarma, abu ne na 10,000, sai kika roƙe ni alfarma kika ce min kina da 7,000. To fa in ta je gaba yanzu ba za ta ce 10,000 ake ba, cewa za ta yi kar ki yadda yanda kar ki yadda Kar ki yadda wallahi yanda na biya ɗin nan haka ke ma za ki je ki ce sai dai ta biya, ke ma ki ce haka za ki biya.
Akwai masu ragewa ma za su yi, ai ina da sanayya da ita.
In ta dage miki ki canja guri, in kin je wani guri za a yi miki. Mutane suna da irin wannan kar fa kai alfarma, yanzu rayuwar ta zama kuma dole sai da alfarma. Su kuma ba sa duba wannan alfarman da kake yi musu, su ma su yi maka adalci. Akwai wanda ya riga ya fi ƙarfin wannan abu, to idan kaga zai yi dole ka rabu da shi, ya je shi ya ciniki da kansa, ko kuma kar ka duba sanayyar da ke tsakaninka da mutum ka tauye shi. To mutane suna yin wannan abun da dama, gaskiya ana samun wannan matsalolin, kuma mutane su taimaka a gyara wannan abun. Gaskiya yana iya karyar da mutum, musamman ma mai ƙaramin ƙarfi wanda bayi da jarin ma sosai. Ya kamata a dinga tausayawa juna, a ƙara haɗin kai wa juna.
A ƙarshe, idan za ki kira ga 'yan uwa mata matasa kan muhimmancin dogaro da kai da riƙe sana'ar hannu hannu bibbiyu.
Eh to, abin da zan iya cewa ni dai alhamdulillahi sana'an hannu ta rufa min asiri, kuma ita muka tashi muka ga ana yi. Kai ba ma sana'an hannu ba, sana'o'i da dama yanzu za ki ga ana yin ta. To gaskiya kira gare ku ƴan uwana matasa mata, kai har ma da maza. Zaman banza ba namu ba ne. Kina kwance daga inda kike ma za ki yi sana'a. In kin so za ki saka ƙarfin ki ki je ki yi sana'a. Dogaro da kai yana da mugun muhimmanci. Yanzu babu inda fa za ka je ka ce sai wani ya riƙe ka. Duk inda ka shiga yanzu sai dai kai ka yi wa kanka, ko da ko iyayenka suna da shi ma, ai babu daɗi ka zura musu ido ka bar ka su ta baka su ta baka. Yau da gobe ya fi ƙarfin wasa, dole ne za a Eh, kuma yanzu kamar yanzu misali yanzu a ce a mutum ya yi aure, kin gane, namiji baya son bani bani.
suna buƙatar Haka yanzu ma majority matan sun fi son mata masu sana'a.
Baya son yanzu ke yanzu to baki ma san wani abu ba, za a zo neman auren ki ne, ana zuwa za a ce kina da sana'a, Kika ce baki da shi, za a ce to gaskiya in zaki iya ki nema, in kuma ba za ki iya ba, Allah ya haɗa kowa da rabonsa.
Wai ya ce wai idan ka tashi aure, abin da zaka fara tambaya a gurin mace sai shine ka tambaye ta meye sana'ar ki.
Sosai. Yanzu fa maza ba sa duba kyawun ki, kin gane?
Eh.
Wallahi ba sa dubawa.
Kawai abin da kike yi.
Saboda yawwa, sana'an ki, yanda zaki ki taimake su, su ma kuma ku taimaki juna dai kawai. Yanzu rayuwa ta zama taimakekeniya ne, tsakaninka da iyayenka zaka taimake su, tsakaninka da ƴan uwanka zaka taimake su.
Duka. Sosai. Zaman yanzu ma gaba ɗaya ya dawo haka.
Sannan shi mijin kuma karan kansa ma taimakon ma wa shi ne yafi, saboda babu yadda za a yi yau ki ce a ban kuɗin kitso, gobe ki ce a ban kuɗin lalle, jibi ki ce a baki kuɗin kaza, ai ke ma za ki ji kunya. Zuwa Allah, ku tashi ki nemi sana'a. Kowa, ni dai shawarin da nake ba wa ƴan uwana matasa, mata da maza, kowa ya nemi sana'a, kowa ya nemi aiki ne. Sana'a tana da daɗi yauwa. Kuma zaki ma musamman mata masu cinye-cinyen banza, ki ci wannan, ki ci wannan.
Masu ƙwalamai kenan.
Masu ƙwalama. Sai kin je kin ce wa gidanku a baki. Yanzu fa shine abin da yake ƙara lalatawa mata rayuwarsu.
Sosai.
Wa'inda zaki ga ta ce ma saurayi ina son cin abin da bai wuce 2000 ba, da wannan shi kuma sai amfani da wannan dama sosai, sai amfani da wannan dama, sai shi kuma ya samu abin da yake so a wajen ki.
Haka ne. Wanda inda ake kin tashi kin nema kin fi ƙarfin Ƙofan dama maybe da ga abin da ya zo yake ta nuƙu tunda ya samu dama.
Kuma a lokacin inda kin yi ƙoƙari kin hoɓɓasa, ₦2,000 nawa take? Kai abun ₦10,000 ma za ki kashe ma kanki kwata-kwata kuɗin gabaki ɗaya ma nawa zai Sosai.
Sosai. Ai sana'a rufin asiri ne.
Kawai mu tashi mu dage mu nemi sana'a. Kowa ya tashi ya nemi abun yi, ba bacci.
'Yan matanmu, zawarawanmu, matan aure duka.
'Yan mata, zawarawa, matan aure, kai maza yanzu kwalliyar ma maza ma suna yin ta.
To kin gani.
Kawai a nemi sana'a shi ne.
To masu kallon mu, kun ji yadda yau tattaunawar mu ta kasance da haziƙa jajirtacciya Malama Maryam Jafar mai ƙoƙarin neman na kanta. Ku tuna cewa neman na kai yana da matuƙar muhimmanci a wannan rayuwar. Ƙaramin sana'a ya fi maula. Ƙaramin sana'a ya fi roƙo. Ki tashi ki dogara da kanki, ba sai kin jira wani ya ɗauka ya baki ba. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kan tashar mu ta Bakandamiya TV. Hasken al'umma, muryar matasa, ɗaya tamkar da dubu. Mun gode.